A zaman haɗu da Sheikh Abdulrazak ya haifan. Na ɗan fito haka zan shigo to na wuce ta iyalai ban sai na ji ana sallah, na ce to bari in faka in shiga in sallah. To ina shiga na yi sallah, ina yi darwa sai na zo wuce sai na ga malam Sheikh Abdulrazak ya haifan, sai muka haɗu muna gaisawa. To sai yake magana cewa ya ji an ce an naɗa ministoci ko? Sai na ce wallahi gashi nan ma ga wani nan ma an kama da shi na Abuja mai rushe masallaci. Sai malam ya ce to Allah ya fi su. Ko ba haka ba? Shikenan kawai ya ce Allah ya fi su. Kawai a dage kenan dawa. Allah ya ba da tawfiki. Sakona na farko ina so in aika shi zuwa ga gwamnan, tsohon gwamnan Jigawa. Tsohon gwamnan wa? Waye sunan shi kenan? Badaru. Kun san me yasa na keɓe sunansa kadai? Saboda na ji an ce an bashi ministan wa? To rayukan 'yan Najeriya a hannunsa suke. Ba amana mafi girma da aka za a ɗauko a baka sama da a baka amanar rayukan mutane. To da haka amanarsa ta fi kowace girma a cikin wa'inda aka nada minista. Haka wannan gwamna da aka nada, tsohon gwamna, to yanzu lokaci ne yayi da ya kamata mu gaya muku cewa Arewa tana cikin matsala. Kuma wasu abubuwan ba sai mun gaya muku ba, ku kun sani. Kullum sai an kashe mutane a Najeriya. Kullum sai mutane sun bar gidajensu, mazaunansu a Najeriya. Kuma wannan fitina ba wacce take illata mutanen Arewa. Da aka kai His Excellency Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, shugaban ƙasa ya ɗauko amanar Arewa ta tsaronsu ya mika maka, ya rage naka. Ko kai abin da ya dace yankinka ne, ko kar kai yankinka ne. Shi ba yi da wata hasara. Ba yi da wata hasara. Da kuma ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan wa, to ya fi kowa sanin me ake ciki. Ya fi kowa sanin me ake ciki. Da haka amanar rayukan mutane yana hannunku. Kullum sai an kashe mutane a Najeriya. To yanzu duk abin da za ku yi ku shiga ku fita domin ganin kun sawa mutane mafita cikin halin da ake ciki. Kuma wallahi za mu tsaya da ku gaban Allah. Allah za ku wa Allah jawabi ko da shugabancin kwana ɗaya kuka yi mana, sai Allah ya tambaye ku game da shugabancin nan. Saboda haka na farko muna kira, wannan magana da ake ya cancanta ko bai cancanta ba, wannan wata matsala ce ta daban. Amma dai mu muna gaya mashi ko ya cancanta ko bai cancanta ba dai an bashi, kuma ba za a ƙwace ba, ko ba haka ba? Abin da ya rage gare mu kawai mu musu nasiha, mai musu nasiha sai abin da ya dace. Jigawar kanta ita ma ana Neja nan, ka duba jirgi ne fa na sojoji aka harbo. Ku duba sojojin da muka yi hasara masu kishin addini. An daɗe ba ya hasaran sojoji irin sojojin da aka yi hasara a wannan harba jirgin da aka yi a jihar Neja ba. Saboda haka ya rage naku, wallahi ku dubi yankinku. Ba batun magana a baka minista ba ne ka zo ka tunanin kawai ka zo ka shema raba ne ko ka zo ka azurta kanka ka wuce. Na rantse da Allah an baka amanar rayukan mutane ne, kuma wallahi kullukum ra'in wa kullukum mi. Haka yanzu idan matsalan tsaro ya gawurta, za mu yi blaming ɗinka ne ba shugaban ƙasa ba, don shugaban ƙasa ya miƙa maka amanar tsaron Arewa da Najeriya baki ɗaya. Don haka ku yi abin da za ku yi ku tsira a gaban Allah. Wannan saƙon ina tura ta ne zuwa gawa, zuwa ga tsohon gwamnan Jigawa Badaru. Allah ta'ala muke roƙo ya riko da hannayensu, ya nuna musu abin da ya kamata, Allah ya sa su yi abin da ya dace. Daga ƙarshe, maganganu da ake ta yi cewa kaza ya faru, an ba ma wani minista, ba ba ma wani minista ba, 'yan Arewa suna kokawa kan cewa ba a ba wa mutanen Arewa kaza ba. Wato mutanenmu ko in kana tausaya musu, to kai da kake tausaya musu kai ne abin tausayi, saboda ba san da kansu ke musu ciwo ba, ba sa tausayin kansu. Nan El-Rufai ya fito aka zo za a bashi minista, duk kuka riƙa rubuto petition, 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 petition dan kar a bashi. Wanda in El-Rufai bai samu minista ba, ba hasara kowa ba ne, hasara ku ne. Kuka rubuta aka hana shi, kuma Allah kaɗai ya san amfanin da zai wa Arewa. 'Yan Shi'a suka rubuta, wasu shashi na 'yan ɗariƙa suka rubuta, suka ce ya hana bara a Kaduna. Wasu ɓangare na 'yan siyasa suka rubuta petition, petition yayi yawa a kansa, shi ne aka soke ba shi minista. To ku sani ba hasara kowa ba ne, hasarar kanku ne. Sannan an ɗauko wani an naɗa, kun ce dan me za a yi haka? A ba yau ku ne kuke yakan naku, ku kuke yakan naku.
Su ko suna son junansu. Yanzu ba gashi da an kakkaɓa namun ba, sun kawo nasu, to ka jira ka ga aikin da za su yi wa 'yan uwansu. Idan sun yi, me laifinsu? Dama ce suka samu za su dama. Mu namu da suka samu dama, me suka tsinana? Da haka gwamma ma da aka ba su don su koya mana hankali. Nan gaba ma gane in muna da dama mu san me ya kamata mu yi. Haka duk wata surutu da kuke duk ta munafinci ne. Wani yana cewa ni wallahi na ji daɗi an hana Malam Nasiru saboda ya hana sallah a Kaduna. Dama an hana shi ne minista saboda ya hana sallah a lokacin corona? Dalili ne aka haka? Ba dalilin ba ne. Wani ya ce ni kasuwanci na ne ma wallahi ya sa duk mun kare. An hana shi minista ne saboda kasuwancinka? Babu ɗaya kanwan biyu. Kawai wani amfani ne ake ganin zai iya wa arewa, sai ake ganin cewa gwamma a kawar da shi, a kawo inda ake tunanin cewa raba-raba ne, ba abin da za su yi muku. Shikenan, kaga cewa shi ya ma ba kasan da aka tsadan mai da tsadan shinkafa duk ba a kan shi zai kare ba, akan ku zai kare. Da haka wani yana cewa ai azzalimi ne, naji Hajjaji ma azzalimi ne, amma baka san cewa malamai sun yi saɓani ga makoman Hajjaji ba, kuma duk ta'addanci irin fayi ya kai Hajjaju. Amma akwai wanda suke ganin cewa Hajjaju insha Allah rahamar Allah zai samu. Ka duba sahabban da ya kashe, amma ana duba wasu ɓangare na alkhairansa. Haka na gaya ma wani matashi ke cewa shi wallahi kaza kaza, nace a'a, ku daina tunanin an hana shi mutane saboda matsalolin ku, ba saboda matsalolin ku ba ne. An hana shi ne saboda an fahimci amfanin da zai muku. Shikenan kawai. Ya rage naku, in za ku yi darasi ku ɗauki darasi, ku ɗauki darasi. Yanzu wanda aka kawo mana nan Abuja, wata petition ne babu a kansa? Wani irin zargi ne babu a kansa? Mutanensa ba wanda ya kai petition a kansa, kuma aka bar shi ya wuce normal, kuma zai zo ya mulke ku a inda ku kuka fi yawa, kuma nan ɗan arewa ne yayi. Ba shikenan ba? Shikenan. Da haka wannan matsalar in ta zo kowa za ta ci. Da haka ni matsalar magana game da matsalar ƙasa, ni yanzu ma ni zan ma ɗauke kafa, saboda mutane na fahimci ba gaskiya suke, sai ran da ta kama dole zan yi. An fahimta? Kana magana ne mutane su gane, amma sun ki ganewa. Shikenan. Wannan ita ce kawai saƙonmu. Abinda kuke fata, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Yawwa. Duk ga ofishoshin nan, ku ga wa aka saka. Gobe ku yi hankali. Kun ce ba muku adalci ba. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shiryar da mu, ya kare mu. Allah ta'ala ya zauna da Najeriya lafiya. Ƙasar Nijar da ake cikin yanayi da kuma Najeriya da ECOWAS da sauransu, Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka kare yaƙi a kowace ƙasa na musulmi. Allah ka amintar da su. Allah ta'ala muke roƙo, wannan fitina da take ƙoƙarin fito kunnowa, Allah duk wanda yake da hannu wajen kunna ta, Allah ka mayar da shi kansa. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, ka ba su damar yin abin da ya dace. Allah ka riko da hannayensu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.